Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Za mu miƙa ku kotu da zarar Sabra ta warke an sallame ta a asibiti saboda kar hakan ya shafi lafiyarta. Mun gode da bayyanarku cikin rayuwarmu lokacin da ba mu yi tsammani ba. Oh, na manta ban faɗa maka ba, zan je makarantar su Fadila ƙarfe 12. Akwai event ɗin da suka shirya wa yaran. To an gayyaci iyayen yara, zan je musu idan babu wani aikin. Tana maganar ne tana kallon agogon ofis ɗin yayin da shi kuma yake kallonta yanda take burge shi saboda responsibility ɗinta. Kina burge ni sosai jarumata, Allah ne kaɗai zai biya ki abin da kika yi, kuma ina mai tabbatar miki ubansu sai yayi nadamar abin da yi, domin yanzu na zama ubansu nima kuma ba zan bashi su ba ko da ya so hakan. Bar na shirya mu je tare, abbansu ma zai je ya ga bajintar su, sun yi sa'ar samun cute little parent. Dariya dukkansu suka yi cike da jin daɗin yanayin. Ranar da 'ya'yan Sabra suka cika kwana 7 a duniya aka raɗa musu suna, namijin Muhammad Bilyamin, sunan mai martaba kenan, sai kuma mace ta ci sunan Inno wato Zainab. Ana kiransu da Sultan da kuma Sultana. Yanda aka so yin gagarumin biki hakan bai samu ba domin uwar gayyar tana kwance a asibiti. Sai dai duk da haka bikin sunan ya samu mutane 'yan uwa da abokan arziki sosai. Bayan sati 2 da haihuwar Sabra ta fara tashi tana yawon ta ko'ina. Tsakaninta da yaran sai sun zo neman abincinsu tukunna. Ga kulawa ta musamman da take samu daga wajen 'yan uwanta. Duk da ta dawo gida bayan sati 2 amma su Khalil ba su fara zancen shari'arsu ba sai da Sabra ta yi 40 tukunna. Hakan ma ba dan sun so ba, sai dan saboda babu yadda za su yi, domin idan abin ya yi nisa daga baya aka ji dole za su fuskanci matsala. Bayan haka kuma aikin hukuma ba wasa ba ne, sun yi alkawarin yin gaskiya da amana, ta ya soyayyarta za ta rufe musu ido su manta da hakan. Duk wani abu da zai kasance sun riga sun tsara shi tas. Tun jiya aka kai su Kairiyan dukkansu su kwana a can saboda bin ka'idar shari'a. Khalil ne sanye da kayansa normal, shi kuma Sadiq da kayan aikinsa. Hajiya Saratu ce a gabansu sai matsar kwalla take a kansu ceto mata 'ya'yanta. Amal ce da Sadiq suke bata bakin kan cewa babu abin da zai faru. Ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai faru domin mun haɗa dukkan shaidun da za su fito da masu laifin a fili. To, ni dai ku kula da su musamman Sabra, har yanzu fa bata dawo normal sosai ba. Kai Ummi, wai mijinta ake cewa ya kula da ita? Ki kwantar da hankalinki, komai zai zo da sauƙi. Sannan dan Allah kar fa ki ƙara kuka idan kika ga abin da bai miki ba. Dukan wasa Hajiya Saratu ta kai wa Jalal wanda yake mata dariya. Kai wato har bakin dariya ma ka samu a wannan lokacin. Menene a ciki? Na san masoyansu za su fidda su ai. Su da suke da mai garin ma a gefen su, baki san ya Khalil ya falo wa ‘yarki ba ne? Wani kallo Khalil ya bi shi da shi akan ya yi shiru, amma hakan bai sa ya yi shiru ba, sai da ya ƙarasa faɗin abin da ya niyya. Na ji, mun riga mun sani, ai tun a asibiti, kawai mun yi masa irin na iyayen gargajiya ne. Shikenan, ku je muna zuwa, Allah ya dafa muku. Amsawa suka yi da amin tare da yin hanyar sashen mai martaba. Wai da gaske ɗan uwa ka yi zurfi a soyayyar kamar ya? To amma Dija fa ya za ka yi da ita kenan? Ko ka daina son ta ne? Ban daina son ta ba, dukkansu ina son su sosai, saboda abin da ya ɗayar shine ya yi ɗayar. Me kake nufi? Ka saka ni a cikin duhu ban gane ba. Ba za ka gane ba yanzu, bar na gama wannan kes ɗin. Gaba zan warware maka zare da abawa saboda muna buƙatar taimakonka a kai. Daga haka Khalil bai sake cewa komai ba har suka shiga wajen mahaifin nasu. Duk kuwa da yadda Sadiq yake bin sa da buƙatar ƙarin bayani. Addu'ar fatan nasara ya yi musu tare da ba su gudunmuwar lauyoyi guda biyu daga fadar saboda su kare masa 'ya'yan nasa wanda a hannun hukuma yanzu. Lokacin da suka isa police station ɗin har ya gaji da jiransu. Ina kuka shiga yallaɓai? Ina ta jiran ku. Kotu ta buƙaci jin wanda ake zargi. Dan lokacin ku tun bayan minti 5 yayi. Am sorry DPO. Wani abu ne ya tsayar da mu amma yanzu za mu iya tafiya insha Allah.
Fitowa aka yi da suka murya daga cikin police station ɗin, kana ganin su ka san babu abin da ya same su. Mutane da 'yan jarida sai bin su suke, yau sun ga wanda suka kaɗa hantar gwamnati da manyan gari a shekarun baya. Tun kafin su isa kotu ta yi makil da mutane ana shiga. Ba ɓata lokaci lauyoyi suka fara gabatar da kansu. Iyayen Saifuddin sun ɗau nasu lauyoyin, haka ma iyalan Dr. Bukar da kuma Barista Shehu. Kowa idonsa cike da muradin mai za a yi wa waɗannan yara ake yi. Su kuwa suka yi riya, musamman Kamriya. Kallon su take babu alamar firgita, don dama ta san ranar za ta zo. Musamman da ya zamo a kotun aka yanke musu hukuncin. Sun yi ƙazafi ga Dr. Bukar, sannan kuma aka kasa samar wa mahaifinta haƙƙinsa lokacin da kawunta ya zo wajensu. Wani tafarfasa ƙirjinta ya fara, kana ganinta za ka hango tsagoron baƙin ciki a cikinsa. Duk da ta ɗau fansa ta huce, amma kuma har yanzu zafin ranta bai gama washewa ba. Dubawa ta yi a cikin ranta, amma bata gano mai ta yi missing ba daga cikin abin da ta aikata. Ta gano, ai ta yi missing, tabbas ta gano. Maganar alƙalin ce ta katse mata tunani, inda ta ji ya jawo labaran ƙarya da ya saba a koda yaushe. Su Khalil ba su san komai ba, amma tana ganinsa ta tabbatar an saye shi kaman koyaushe. Tabbas su Khalil suna da harkar tsaro a hannunsu, amma kuma ba su da harkar shari'a a hannunsu. Ta san burin Khalil shine a wanke ta a matsayin Kamriya, daga baya kuma idan ta zo a matsayin mabaraciya sai yadda aka yanke mata hukunci, shi kuma sai ya fitar da ita ya ƙona fuskar da take sawa a matsayin mabaraciya. Kenan Dija za ta rayu a matsayin azzalumar da ta yi laifi ta gudu. Ina ba ta yi aikin nan ba don ta yi irin wannan sunan ba mai sunan matsoraciya. Ta yi wannan aikin ne don ta ɗaga martabarta da kuma irin wanda aka yi wa mutane kamar ta. Zuwa lokacin idon ta yayi jawur saboda muryoyin da suke safara a cikin kunnenta, kuma dukkansu zuga ta suke. Ba ba ta haƙuri ba. Kai haƙuri Khalil da alƙawarin da na yi maka, ba zan iya jura sunan Dija ta irin wannan hanyar ba. Idan na yaka ban cika burina ba, ban nuna musu kuskurensu ba. Wannan shine abin da na yi missing wanda yake cin zuciyata. Idan kuma na bari tsoro ya hana ni ɗaukaka sunan mabaraciya a zukatan mutane, to zan rayu a cikin da na sani da takaici. Don haka ba zan taɓa barin hakan ta faru ba. Buɗe idonta ta yi akan alƙalin da yake shari'ar tare da cewa, "Objection, my lord. Babu wani ɗaga ƙara da za a yi, a yi ta a nan wajen ta ƙare kowa ya huta. Zan faɗa maka duk abin da kake buƙatar ji. Kafin sannan ka saki wannan na bayana ka wanke musu laifinsu, saboda babu abin da suka aikata, dukkansu umarni na suke bi." Kallonta kowa yake da mamaki, shi ma alƙalin duban ta tare da cewa, "Amma kuma wannan mutane guda uku na gefenki su yara mabaraciya ne, kina nufin har da su?" Ƙwarai kuwa, kana shakka ne? To bari ka ji abin da baka sani ba. Kamariya ita ce mabaraciya, sannan kuma mabaraciya ita ce Kamariya. Ba kai ba, har kowa da yake wajen nan ya tsaya ya ji labarina da kuma dalilina na yin abin da na yi. Kallon idon Khalil ta yi tana ganin tsantsar gargaɗin kada ta yi, amma kuma ina ba mai da hannun agogo baya, dole ta yi yanda ya dace. To masu sauraro, mu je gaba domin mu ji labarin asalin ainihin labarin Mabaraciya. Kallon idon Khalil ta yi tana ganin tsantsar gargaɗin kada ta yi, amma kuma ina ba mai da hannun agogo baya, dole ta yi yadda ya dace. Kowa da yake cikin kotun sai da ya girgiza da jin abin da ta faɗa, hatta su Sabriya sai da abin ya ba su mamaki. Ina ga kuma sauran mutane. Ganin yadda fuskar kowa ta cika da zulumi ne ya sa ta fitowa daga akwatin da suke tare da sauran. Gaban alkali ta zo ta tsaya tare da kallon al'ummar mutanen wajen. Da ɗaiɗai take ganin tsana da kuma tsangwamar mutane da suke mata. Alƙalan da wanda suke ƙara ne suka tashi tare da cewa, "Ya shugaba mai adalci, wacce ake ƙara ta bayyana cewar ita ke aikata wannan abubuwan, ba ma ga iya ɗaya ba, gaba ɗaya mata biyun ta bayyana cewar ita ce, kuma ga shaida nan a hoton fuskarta wacce ake kira da mabaraciya a hannunta. Ya kamata alkali ya gaggauta yanke mata hukunci mai girma ta yadda zai zama izina ga sauran masu muradin aikata laifi irin nata." Ihu ne ya kaure, mutane suna cewa, "Eh, haka ne, a kashe ta." Shiru alkali yana rubuce-rubuce, wanda hakan ya sa lauyoyin da sarki ya ɗauka suka tashi domin cewa wani abu. Hannun Kamriya ta nuna musu na su zauna tare da cewa, "Kar ku saka kanku akan abin da ba ku da masaniyarsa. Duk da na san kun yi da ni sannan kuma kun san aikinku, amma ina mai ba ku haƙuri kan cewar Hutar da kanku akan wannan lamarin. Da ina da damar barin nahiyar nan ma zan bari na tafi, amma kuma ina so mutane su san dalilina na yin abin da na yi. Don haka bana buƙatar wani ya matsi bakina ko kuma ya tari numfashina. Ko a yau ya saurari labarina da kuma abin da mutanen suka min. Ban kashe kowa ko la'anta kowa ba sai su. Sauke idonta ta yi a kan iyalan su Dr. Bukar da Barista Shehu, sai kuma na Dr. Alawiya wacce ta kashe ta rubuta mata sunanta a duk jikinta da ƙarfen wuta. Sannan kuma da Hajiya Fulani da Saifuddin wanda suke zaune a kan keken marasa lafiya sun tsira mata ido, su da Allah ya ƙaddara ba su shiga list ɗin mutuwar ba. To, mabaraciya ta fara ba da labari kamar haka. Garin Kankiya wasu shekaru masu yawa baya. Sunana Khadija Abdullahi Kankiya. Ni kaɗai ce ‘ya mace a wajen innata. Mahaifina Malam Audu yana da mata guda biyu. Magajiya wacce muke kiranta da Iya Gaji, sai kuma mahaifiyata wato Hauwa, muna kiranta da Innan Dija. Iya Gaji auren saurayi aka yi musu ita da mahaifina. ‘Ya'yanta guda biyu ne, daga Harira sai Murja, kuma dukkansu an yi aurensu kafin a haife ni. Innata kuma ‘ya'yanta guda biyar ne. Yayuna maza uku, Hamza, Yusuf da Yahuza, sai kuma ɗan autanmu Umar, wanda da shekara 1 na fi shi saboda yanayin rashin tsarin iyali. Kuma daga kan wannan inna bata sake haihuwa ba, saboda wani matsanancin ciwo da ta gamu da shi lokacin haihuwar Umar. An yi an yi ta kasa haihuwa da kanta, dole sai asibiti aka kai ta. Nan ma da ƙyar aka fitar da shi daga cikinta. Tun daga wannan lokacin ta gamu da ciwo a mararta, kasancewa babu kuɗi sannan babu wayewa. Haka ciwon ya ci gaba da cinta har muka yi wayo. Idan ya tashi sai dai mu karɓo mata jiƙo a wajen Malam Musa. Haka ta ci gaba da rayuwa cikin wannan halin har muka yi wayo muka gane mai yake faruwa a gidanmu. Iya Gaji irin mutanen nan ne da babu ɗigon tsoron Allah a ransu, ba sa yin komai sai abin da malamin dubansu ya faɗa musu. Dan da wayonmu mun san Iya Gaji ba ta sallah. Ga baƙar mugunta da take yi wa innarmu ita da ‘ya'yanta su Harira. Babu dama mahaifinmu ya yi magana, dole haka kowa yake nuna kaman babu komai. Bayan kowa ya san yana faruwar, kowa yana jurewa, ne kam sai na fara mai da martani. Iya Gaji bata isa ta yi min na ƙyale ta ba. Duk ranar da na yi mata rashin kunya, ranar ba za ta bani abinci ba. Dan dama inna jinyarta ya hana ta yin komai, kullum tana ɗaki tana fama da ciwo. Gashi ta saka malam ya min dukan tsiya, dan zuga shi take ta kalallama zance wanda ni kaina ban san shi ba. A lokacin da nake karama babu wacce malam ya fi so fiye da ni, amma yau da gobe ta wuce wasa sai da ya zamo babu wacce ya tsana kamar ni. Gashi yanzu daga ni sai Umar a gidan, an kai su ya Yahuza almajiranci. Duk wani aikin wuya sai ya dawo a kan Umar. Lokacin ma shekararsa 7, ni kuma 8. Wani abin idan ta saka mu saboda ƙanƙantar shekaru ba za mu iya ba, amma babu uzuri sai duka. Wata rana ina wanke-wanke, Umar ya shigo gidan sai tangal-tangal yake da robar ɗiban ruwa. Ya jiƙe jikinsa sharkaf da ruwa, ga uban sanyi da ake yi a garin. Dukkanmu sanyi ya huda mu daga ni har shi, don wani lokacin ko muryarsa ba ta fita saboda mura. Magana yake cikin shaƙaƙƙiyar muryarsa, "Iya Gaji, na ɗebo ruwa a sauƙe min." Magana yake ta yi amma tana jinsa ba ta fito ta kalle shi ba. Ganin haka ne ya sa na nufe shi tare da karɓar robar ruwan. Iya yi ne irin nawa, amma na san ba zan iya sauƙe masa ba. Wahalar da yake sha ne zuciyata ba za ta jure ba. Daga ni har shi ruwan kware mana yi a jikinmu, kamar an yi mana wanka a garin sauƙewar. Masifa Iya Gaji ta fara kamar an aiko ta, amma haka na yi biris da ita. Na ja shi cikin ɗakinmu wajen inna wacce take kwance tana jin abin da yake faruwa. Ko a lokacin baya ma ba ta da abin cewa bare yanzu. Cire kayan jikina na yi, na saka wani busasshe, yayin da shi ma Umar na cilla masa marar jiƙa ya saka. Muryar Iya Gaji na jiyo tana cewa, "Shegiyar yarinya, to wallahi bari ki ji, idan kika kuskura kika sanja kayan jikinki sai na miki lahani a gidan nan, kuma ruwa ne kin jawo masa sai ya ɗebo sau 20 yau." Ɗakin namu ta nufa da sauri tare da finciko ni, ni da Umar. Shi kam sai ihu yake, amma idona ni a bushe yake kaf da tsanar matar uban nawa. Tare inna ta yi ganin ta dage sai ta fitar da mu a cikin ɗakin. "Yaya Gaji, ki ɗan bari rana ta fito mana kafin su ci gaba da aikin."
Na ga garin da sanyi sosai. Ihu, ina kake malam, maza ka fito, ka ji mai ake min a nan wajen. Wai ne ce Kulu take min gorin ɗa, dan ban haifi namiji ba, ba zan aiki ɗanta ba. Zo ka ji malam, to wallahi ko ni ko ita. Sai ka zaɓa, dama ba uwar komai take ba a gidan, banda cin abinci da kuma kashi. Masifa take kan gari ya gari, jin abin safiyar ya zo bakin ɗakin. Menene gaji? Oh, baka ji mai nace ba? To wallahi sai ta bar gidan nan, tunda ina kula da ita ba ta gani. Sai ka yanke hukunci yanzu, ko kuma abin da ya zo ba zai maka kyau ba. Duk abin da suke ido kawai muka zuba musu, har ya gama lallashin Iya Gaji suka fita daga ɗakin. Tun daga wannan kamar an zaga Iya Gaji wajen gana mana azaba. Kowane rana da abin da za ta yi mana. Shirye-shiryen tafiya sarin kaya malam ya fara zuwa Kano, dan dama aikinsa kenan koyaushe, idan ya je kuma yakan ɗauki watanni bai komo ba. Ina murna da neman kuɗi zai je, sai dai kuma ina baƙin ciki da zai tafi ya bar mu da uƙubar mu. Bayi muka yi masa ni da Umar bayan mun raka shi har bakin tasha. Umar sai kuka yake akan ya tafi da shi. Tsugunnawa ya daidai tsayin mu tare da yin murmushin takaici. Na fi kowa jin zafin rayuwar da kuke ‘ya'yana, sai dai babu yadda zan yi. Ku yi min uzuri. A duk lokacin da na yanke zan gyara komai, ina shigowa sai na kasa yin komai. Mahaifiyarku ina son ta sosai, ina tausayawa rayuwarta sosai, sai dai ba zan iya ɗaukar mataki ba. Da na yi tunanin na sauwaƙe mata aure ne, sai dai kuma hakan ma ba shawara ba ce, domin ba ta da kowa, iyayenta duk sun rasu, ‘yan uwa kuwa a wannan lokacin sai addu'a kawai. Ke ce kaɗai mace kuma mai ƙaramin shekaru a kan yayunki, amma kuma Allah ya baki zuciyar jurewa da kuma taimako. Ki kula da ƙaninki da mahaifiyarki kafin na dawo. Kin ji uwata? Muryarsa tana rawa ya ƙarasa maganar tare da juyawa dan kada na ga hawayen da ya zubo masa. Tausayin iyayen nawa ne ya kama ni, gashi bani da abin da zan yi a kai. Malam, zan iya ƙoƙarina, amma ka dawo da wuri kafin ta kashe mu, kaji malam? Saurin shigewa mota yi bayan ya jefa mana jaka biyu. Muna kallon motar har ta ƙure kafin muka dawo gida. Kowanne yaro murna yake idan ya doso gidansu, amma mu fargaba ce take ziyartar zuciyoyinmu a duk lokacin da muka doso gidan. A hankali muka rabu zuwa ɗakinmu saboda kar Iya Gaji ta gan mu. Allah ya ba mu sa'a kuwa har muka shiga bata gan mu ba, dan tana ganin kuɗin za ta ƙwace ta dake mu. Bayan an gama abinci muna ta jira ta ce ga namu, sai muka ji shiru har wajen la'asar bata ba mu ba. Umar kam tun ɗazu ya yi kukansa ya ƙoshi ya yi shiru. Ni ma dauriya kawai nake, amma cikina yana ji a jikinsa. Ga inna ma bata da lafiya, dole za ta buƙaci abinci. Kallon su ne dukka biyun wanda babana ya ce na kula da su tun ba a je ko ina ba, har na kasa kula da su ɗin. Tashi ne da sauri na nufi ɗakin Iya Gaji tare da zubewa a gabanta ina kuka. Iya Gaji, don Allah ki ba mu abinci. Kar inna da Umar su mutu. To su mutu mana, ina ruwana? In kina tunanin hakan da kika yi zai sa na baku abinci, to ki sanja tunani, ‘yar yarinya. Babu ku babu abincin gidan nan har abada. In za ki iya ciyar da su, ki ciyar da su, ba ana zuga ki ke mai zuciya ba? Da yarintarki, to zuciyarki ta ba su abinci. Ban sake cewa komai ba, na fito daga ɗakin Iya Gajin, don na san komai za na sake cewa ba za ta sanja hukuncinta ba. Kayan jikina na kalla, dama duku-duku. Kayan jikina na kalla, dama duku-duku suke da datti. Kama siket ɗina na yi, na yaga shi, haka ma rigar na yage hannunta. Zancen ƙarshe dai na koma tamkar mabaraciya.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.